Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, ayyuhal muslimun, bayan haka ya ku ƴan uwa musulmi, mu sani addinin musulunci addini ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine yake saukar da doka ta wannan addini, kuma shi ke faɗin yadda za a yi shi, ba wani mutum ba, ba kuma wani aljani ba. Saboda haka ya ku ‘yan uwana a cikin addinin Allah, ku sani manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu a cikin garin Madina. Akwai mushrikai, akwai maguzawa, akwai munafukai da sauran waɗanda addini yana fushi da su, amma haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su, ya hana a cutar da su, ya hana kuma shi kuma bai cuce su ba. Saboda haka kyawun aƙidar shi da kyawun addinin shi ya sa waɗannan Yahudawa suka miƙa wuya suka musulunta, ya sa waɗannan maguzawa suka yarda cewa shi aminullahi ne saboda adalcin shi da yarda shi da Allah. Saboda haka ya ku ‘yan uwana a cikin addinin Allah, duk wanda yake son Allah ya yarda da shi, to sai ya yarda da dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mashi. Mu sani cewa a cikin yarda ta Allah babu yaudara. Duk wanda zai zama mayaudari a cikin addinin Allah, to Allah kuma ba zai taɓa ɗaukaka shi ba, ba kuma zai taɓa taimakon shi ba. Ya ku ‘yan uwana a cikin addinin Allah, ku sani cewa zalunci baya ɗorewa. Duk inda zalunci ya kai toro toro da toro, uwa da burin ƙasa, to wata rana Allah Tabaraka wa ta'ala zai rusa shi, domin zalunci baya tabbatuwa a cikin al'amarin Ubangiji, domin shi ya fara hana makan shi wannan zalunci. Ku sani cewa ‘yan uwa musulmi, duk musulmin da kuka gani a duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa mumini ɗan uwan mumini ne. Duk abin da ya faru a tsakaninsu, to shine su yi sulhi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akawaykum. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, da za mu riƙa sulhi a tsakaninmu, da jami'an tsaro dai a ba su albashinsu, ba za su yi shari'a ba. Da za mu yi haƙuri da abin da ke wanzuwa a tsakaninmu, to da mun rage ƙorafe-ƙorafe a kan kawunanmu. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai hana karama abin da aka yi ma ba, amma ya ce da za ka yi haƙuri, da wannan haƙurin ya yi maka alkhairi. Mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin zai tunguza mu masu haƙuri lada ba tare da ya ƙirga ba. Saboda haka me ka rasa, me baka samu ba, ya kai dan uwa a duniya kake neman shi, wanda in ka tara abinci a duniya baka isa ka tara kwanakin cin ba. Saboda haka ya ku musulmi, mu tuna cewa wallahi duk abin da muka shuka a nan gidan duniya shine za mu girba kuma a gidan lahira. Babu yadda za a yi ka shuka rama saboda tsananin son ka da dawa kuma ka girbi dawa. Babu yadda za a yi saboda tsananin son ka da shinkafa ka shuka masara ka yanki shinkafa. Saboda haka duk abin da ka shuka na alkhairi, wallahi shi za ka girba. Sayyidina Muawiya a huɗubar shi ta ƙarshe yake gaya ma mutane cewa kun gaji da ni, ni ma na gaji da ku, to ku sani cewa duk abin da ka shuka shi za ka girba. Yadda kuka gaji, ni ma na gaji. Saboda haka mu sani cewa addinin nan dai na Allah ne, ba kuma wanda zai zo a cikin wannan addinin ya ƙirƙiri ko ya ƙagi wani abu wanda ba a yi shi a baya ba. Ɗaya mene sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da shi ba, amma in dai Allah ya yarda da shi, manzon Allah ya koyar da shi yadda ya kamata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Mu sani cewa ‘yan uwa musulmi, duk sanda wani labari zai zo mana na batanci ga wani ko na ƙin biyayya ga wani, wannan ba aƙida ba ce ta Ahlus sunna. Ahlus sunna mutane ne waɗanda suke bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma sunnan nan fatan mu a cikin ta Allah ya kashe mu muna mata hidima. Saboda haka mu sani cewa babu wani turnuku da addinin musulunci bai shiga ba. An bugi manzon Allah shi kanshi akan addini, amma ya daina addinin. An zage shi akan addini, bai daina addini ba. Saboda haka insha Allah ta'ala muna roƙon Allah ya kashe mu a cikin wannan addini, Allah ya tashe mu a cikin wannan addini, Allah ya sakanya mana da sakamako irin na waɗanda suka kyakkyawan ƙarshe a cikin wannan addini. Allahumma aslihi lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslihi lana dinana allati fiha ma'ashina, wa aslihi lana akhiratana allati ilaiha ma'adina, واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى.
وخذ بناصيته سرا وتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.